إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونستهديه ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نرجو رحمته ونخشى عذابه، إن عذابه كان عليم شديد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسادوا يوم 11 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shine kuma daidai da biyu ga watan biyu a huɗu, haka ne ko? Miladiya ta 2022. A tafsirinmu na suratu Ali Imran akan aya ta 145 ko da huɗu? 42, afwan. Za mu tashi insha Allah ta'ala tafsirin wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal nan garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gamdakatar datar da mu da abin da muke karantawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله، فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا، والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Ci gaba.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah ya ba mu labarin yaƙi da aka yi tsakanin sahabba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma kafiran garin Makka wanda aka yi a nan Uhudu, kuma ga yadda muka ta kaya, musulmi sun wahala a hannun kafirai a wannan yaƙin, a wanda kuma a can baya kafirai sun wahala a hannun musulmi a yaƙin Badar.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya nuna mana cewa wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas.
Bainan
Allah ne yake kaddata al'amura suna gudana tsakanin mutane. Dan me? Wal ya'lamu alladhina jahadu minkum wal ya'lamu as-sabirin.
jahadu
Allah san suwa suke jihadi da gaskiya, suwa kuma suke da haƙuri, dan ya zama an tabbata da lada ga ma'abuta lada. To sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu labarin waɗannan sahabbai da kuma lallashin su da yake yi, da kada su nuna damuwarsu akan wannan nasara da suka an samu akan su. Shi yaƙi alharbu sijar, yaƙi haka yake, yau ka yi nasara, gobe ya nasara kanka. Ba ran da za ka ce kana wata rayuwa face a haka ake tafiya. Ko yau ka yana nasara kan mutane kana ta yi, to wata rana ba za su yi nasara kanka. Abinda ba wuce ke ce ma rana a menene, rana ɗaya ke ta mai rana dubu ta mai ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya ko? To ko da kana samun nasara kan mutum, idan Allah subhanahu wataala zo jarabce ka, shi ya samu nasara kanka, kar ka damu, haka sunnar Allah subhanahu wataala take. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Haka Allah ke gudanar da ayyukansa. To sai Allah yake ce masa habbai, wala am hasibtum an tadkhulul jannata, yanzu kuna tsammanin dama kawai haka nan sakaka kawai ku shiga aljanna. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah bai tantance, bai fitar da waɗanda suke jihadi wajen ɗaukar kalmarsa da gaskiya ba. Allah bai san zuwa ya shahidai a cikin ku ba. Ai ba za ku shiga wannan matsayin ba har sai kun zo kun haɗu da wahala, kun yi aribza tsakaninku da kafirai. To nan ne Allah ta'ala zai tabbatar da gaskiyar imanin. Dan jihadi, duk wanda ya fita jihadi, imma nasru wa imma shahada, ɗayan biyu ne, ko kai nasara akan abokin adawarka, ko kuma kai shahada a wajen ka mutu. Duk wanda ya jihadi bai da abin da ya wuce masa wannan, ko ka je gida in an gama yaƙi, ko kuma ka mutu a wajen, duk abin da ya faru ka riga da ka tsaya. Saboda su muminai in suka fita jihadi suna fita ne a matsayin cinikin da suke da Allah. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi, sai ce me, fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injil wal qur'an fastabshiru bi'ukum alladhi bay'atum bihi wa dhalika madha wal fawz al-azim. Da haka duk ɗaya ne ga mumini, ko ya dawo ko ya mutu, shi dai ya yadda yana neman yardar Allah subhanahu wataala ne. Yardar Allah wajen batar da ɓata gari a bayan ƙasa ya kashe su, ko kuma ya samu yardar Allah ya samu martaba ta jihadi ya tafi aljanna. Duk wannan ɗaya ce ga musulmi, baya da zaɓi akan duk abin da Allah subhanahu wataala ya bashi. To sai Allah ta'ala ce yanzu kuna tsammanin ku shiga aljanna? Am istifham ne na mamaki. Yanzu kuna tsammanin ku tafi aljanna kawai haka nan furi? Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah bai tantance suwaye masu gaskiyar jihadi ba, suwaye kuma masu haƙuri ba. Ai sai an tantance sannan zaka samu wannan martaba. Amma yanzu da aka yi zaɓe, wasu wanda suka ci kawai sai kai ka zo da saman katanga ka ci, to a bani mukami, sai ce wace wahala ka sha, wace wahala ka sha, kai tsaye kawai ka zo ka ce baka mukami, ga wani, ga wani, ga wani, an yi ayi mai kaza, an ma wani kaza, kai kawai ka zo su haka siddan, ba wani haɗari da ka shiga, ba wasa da dukiya da ka shiga, inda ba mu ci zaɓen nan ba da yanzu mun bar garin nan, haka za su dinga gaya maka. Yanzu mun wahala, lokacin cin ganima yayi, sai kuma ka zo. To ai ka bari in kana so a ga ƙoƙarinka, ka bari zaɓe ne ka ba, sai ka zo kai ma ka ba da gudunmu. To al'amuran duniya ke ake cewa ka bari a ga wahalarka. To ina ga al'amuran aljanna? Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kawai haka kuke so ku shiga aljanna, ba a tantance su waye wanda suke jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah ba, kuma sannan su waye suke da haƙuri a wajen abin da suka haɗa shi na jihadi. Ba kowa ba ne zai je jihadi ya daure. Wani zai iya raki cewa zai je jihadi, amma in ya je ya ji wuta gudu zai yi.
To sai yasa Allah ta'ala ya raba abun kawai bai magana jihadi ba. Ku duba hikimar Allah. Yace ya tantance suwaye masu jihadi. To in aka je wani zai ce zani, in aka je ji bala'i zai gudu. To sai Allah ce kuma wa ya'lamu as-sabirina, kuma Allah so ya tantance suwaye masu hakurin gaskiya cikin. Kaga ba zuwa jihadin kawai ba ne, sai an ta hada da me haƙuri a wajen zuwa jihadin. Da abubuwan nan guda biyu, al-mujahada was-sabr, su suke tabbatar da sa'ada ta dan adam a duniya. Ka wahala ka yi haƙuri akan wahalar taka. Haka ne? Ko kuɗi kake nema sai ka yi wahala, in ka wahala kuma sai ka yi haƙuri. Ka ɗan fara samun kuɗin ba kashewa za ka yi ba, tanadin su kake yi, tanadi kake yi. Daga nan kuma in ka zo ka yi haƙuri sai ga yanzu za ka iya sayan duk abin da kake so ka saya dukiyarka saboda ka wahala kuma ka yi haƙuri. Fa kazalika aljanna, za ka samu aljanna in ka yi ƙoƙari. Almujahada a nan ba wai kadai na zuwa ka je ka yaƙi a kashe ka ba, a'a, hatta da karantarwa tana buƙatar haƙuri a cikinta. Jihadi, da'awa jihadi ce. Za ka rasa abubuwa na morewar rayuwa da yawa wanda da ba harkar da'awa kake ba, da za ka je kai tabba fitika a kasuwa, kai ta yin kuɗi kamar da kowane ɗan gari yake kuɗi, kai ma za ka yi. Amma yanzu ka bibi layin da'awa kai kake yi, to akwai abin da ba za ka je kai ba saboda ba ka lokacinsa, ba ka lokaci, kana faɗi tashi. Akwai bacci da wani zai kai ba za ka iya bacci ba, da daddare nazari kake yi, mutane na bacci kai kana karatu, kowa na kashe waya sai ya huta, kai baka sai kashe waya ba, dole ka bari fatawa ce. Ni ne kaza malam, ni ce kaza ya same ni, ina kasuwanci kaza, irin wannan zolayen da malam ni ne nake tambaya ce, me tambaya ta ka? Nisabin zakka nake tambaya, bana nawa ne? Sai malami da kalkale ga ma nisabin zakka kace to malam nagode sai an jima. Shi kawai abin da Allah dora mai san nisabi, shi Allah bai bashi dama ya ci kuɗin mutum. Irin wannan mugunta ba kyau, ba kyau wallahi. Kawai sai a dinga tambaye ka malam nisabin zakka bana nawa ne? Ce to abin da Allah ya kaddarta ne bana miliyan kaza ne. To ya za a yi malam za a ce ne a kaso 1 cikin 40 za a ba da shi bisa billahi. Ce to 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 malam, to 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 shi ke. Eh, mun gode, mun gode malam, Allah saka alheri. Kit sai ka shi wasa. Shi malami baya son zakka. Eh jama'a, a daina ruwa fa, ya kamata a dinga bayarwa. Allah da ta dubu. Sai Allah ta'ala ce wala qad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talqaw faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna. Ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su je yaƙin Badar ba, da suka ji garaɓasar da ƴan Badar suka samu, sai suka da kuma suna burace burace, Allah haɗa mu da kafirai, Allah kawo ran da za mu lallasa kafirai, Allah kawo ran da za ga bajintar mu, mu ma ai dan ba a shirya ba ne yayin da aka je Badar da an ga aikin da za mu je mu yi. Suna ta buri, suna ta buri, Allah dai nuna musu ran da za a ce yau ga su ga kafirai a gaban su, irin kafiri wani yanda aka bar labarin da aka mai a wajen yaki, irin su Abu Dujana yanda aka bar labarin da inda aka musu, Sayyidina Ali yayi kaza, wani yayi kaza, ha sai tsima suke jihadi suke nema, suna ta neman Allah ya kawo ran da za a gwabza. To wannan tamanni da suka dinga yi shine wala qad kuntum, wallahi haqiqa ku kun sani cewa tamannawna al-mauta, kun dinga burin ma mutuwar, kun dinga burin Allah kawo jihadi. Kana magana ni ba wai zaman duniya ya dame ni ba, a aje kawai ni ma in shahada, in mutu in tafi. Min qabli an talqahu, kafin ku san me yake ce mutuwar. Kana burin mutuwa, yana burin ayi jihadi, duk wannan burin da yake yi bai taba haɗuwa da mutuwar ba ne, bai ga bala'in da yake gaban sa ba ne. Ana zuwa yaƙin sai Allah ce faqad ra'aytumuhu, to ga kuga ta yanzu, wa antum tanzuruna, kuna kallon mutuwar da idanunku. Bayan an gama yaki ne an dawo an zauna, Allah ta'ala sauka musu da aya, wala qad kuntum tamannawna al-maut min qabl an talqaw, kun kasance kuna burin haɗuwa da mutuwa kafin a zo ku haɗu da mutuwar, to ga ta yanzu faqad ra'aytumu, ga ku ga mutuwar, wa antum tanzurun, kuna kallon ta kiri da musu. Mutuwa namiji ce ba mace bace.
Kaga faqad ra'aytumuhu, Allah bai ce faqad ra'aytumuha ba. Kun bayyana? Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Daka mutuwa da Hausa ce take mace, amma da Larabci ba. Wamal mautu illa kasariqun daqqa shukhsuhu yasulu bila kaffin wa yas'a bila rijli. Haka Mutanabbi yake ce. Ci mutuwa kan barawun da yake sanda yake zuwa ba hannu ba kafa, sai dai ga ya zo ɗauke maka. To kai bala'in da yake cikin mutuwa yi bai kamata ce aikin mata ba ne, kamata ce aikin waye? Maza ne. As-suq irin wannan da at-turuq, su wannan kaga wajen hada-hada ne, kana iya ta'anifin sa, kana iya mai da shi muzakkar ko muannas. Tariq ko ka ce tariq ko ka ce tariqa, kun bayyanta? Amma ba za ka ce almau, me za a ce mata ba ma wani daɗi almaut, a'a mautatu za ka yi faɗin mautatu da sunan mai namijin, amma min qabla an talqauha maziba, sai ne me min qabla an talqauhu, kafin ku haɗu da mutuwar ku riski mutuwar. Yanzu sahabbai sun ga mutuwa ra'ayil ayn, la mahala, imma nasru imma shahada, ko kai nasara ko kai shahada, dole ne ɗayan biyu za a yi. Shine Allah ce wala qad kuntum tamannawna al-mauta, wallahi haqiqa kun kasance kuna ta burin mutuwa, ku same ta kafin ta zuwa muku, ko ya nemi yaƙi, kuna ta neman yaƙi min qabli an talqahu, kafin ku ido huɗu da shi, faqad ra'aytum mutuwa, ku yanzu kuru kuru da ku da shi, wa antum tanzuru, kuna kallon mutuwa. Shi yasa shi musulmi Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatamannu liqa al-adwa was'al Allah al-afiya fa idza laqaytumuhum fasbiru. Kada ku dinga roƙon Allah kawo yaƙi, kar ku dinga neman masifa, kar ku dinga neman bala'i tare da makiya. La tatamannu liqa al-adwa, kar ka dinga burin Allah hada mu da makiyanmu. Was'al Allah al-afiya, ku nemi Allah ba ku zaman lafiya. Amma kuma fa idza laqaytumuhum, in har Allah hada ku da abokan adawa, fasbiru, ku tabbata, kar ku ja da bala. Babu kyau neman fitina, babu kyau. Amma dirran da Allah ya kawo ta, to ka nemi taimakon Allah kuma ka haƙuri akan ta. Kar ka nemi ɓarawo ya shigo gidanka, kar ka dinga fatar ka sai bindiga Allah ka ɓarawo ka fasa mai kwakwalwarsa. A kake wannan fatar ba laifi, ka aje abin da gwamnati da ka kare kanka da shi, barandami ne, makami ne, bindiga ce, duk ba laifi ka kare kanka, gwamnati ta yadda maka da wannan. To amma kar ka dinga burin Allah kawo ranar ka ci ka daga bindiga ka kalle da kalle da ci kai ba ta shawo yanzu Allah ka ran da wani zai zo saitin katangan nan akan wunjan nan in sai to shi. A'a, karke wannan, karke wannan, kare shirya. In Allah ya kaddata ma aka kama hari gida, to nemi taimakon Allah ka fasa mai kafa, ka fara ganin waye tukunna. In na gida ne ke zuwa da kai za a yi haka, in na gida ne kuma ka yi kashi lahira ba ka fasa mai ƙwaƙwalwa, a'a fasa mai ƙafa za ka yadda zai zama gurmu, ba zai yi zuwa ko'ina. Ka ga zai dinga shiga kunya duk sadda aka haɗu. Amma ka kashe shi kuma da ƙarshe wataƙila ɗanka ne, wataƙila ƙaninka ne, wataƙila yayanka ne, wataƙila kaza, duk ka kai wannan da wuri. Ka dai shirya, wataƙila maƙwabcinka ne da kai kake kyauta mai zato, shi ko baya kyauta ma zato, katanga ɗaya bari hawo ta mai zo ma ta'addanci. Da yawa yana an kama wanda suke ta'addanci sai ka ji cewa tare da naka akai. Ba haka ba ne? Ha? Da ɗan gari? To Allah raba mu wasu cin gari tare da mu. Kada Allah ya amfani da mu wajen cutar mutane, kada kuma Allah ya amfani da wasu wasu su cuce mu. Ai ta addu'a Allah ta'ala ya tsare mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana neman bala'i. Kar ka dinga neman masifa, ba daidai ba ne. Shi yasa aka hana neman mutuwa.
Na sa sani cakar ɗayan ku dinga burin mutuwa, kada ya dinga burin ni dai na gaji da duniyar nan, ban da kuɗi, talauci ya ishe ni, kai gwara ma dai Allah sa ya mutu, kar ka yi haka. An tsane ni, mutane sun tsane ni, ina kyauta musu suna cutar da ni, Allah sa ya mutu in tafi in bar su, kar ka yi haka. Diya daga cikin fiqhun wannan aya cewa kar ka nemi bala'i. In Allah ya kawo shi, ka nemi taimakon Allah ya baka ikon cin jarabawa. Allah ba mu ikon cin jarabawa. Kar Allah jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Sai Allah ta'ala ya haƙurtar da su, ya ce ku kuka dinga neman yaƙin nan, te kuma gashi Allah ya kashi kuma ku zo kuna raki. Ai sai ku tabbata a ga ƙoƙarinku, a ga ƙarfinku, a ga ƙwanjinku, amma ba ku gudu ba. To sai Allah yake ci gaba da lallashin waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka sha wahala a yaƙin Uhud, da wanda suka yi shahada, duk Allah na lallashin su, saboda su suka je suka saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka dinga neman abin da ba a so a nema. To sai Allah ya jarabce su dan ya tabbatar da suwaye masu shahada kuma suwaye masu haƙuri, dan Allah ya zaɓe su, ya girmama lamarin su. Sai ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ita wannan aya akwai tashin hankali a cikinta, akwai firgici a cikinta ga kowane musulmi. Kuma duk sanda ka karanta wannan aya, kai wa kanka ta'aziyya, saboda jarabawa ce mai girma ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya nuna musu duk ƙarfinsu za a iya kashe su, duk imaninsu kuma za a iya kashe su, duk tarayyarsu da annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya kashe su. Sai Allah ce wa ma Muhammadu, ai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira shi da sunansa karara. In ban manta ba, wannan shine na koje na farko da Allah ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam da sunansa a Qur'ani, kuma cikin hadari aka kira sunansa, saboda nuna ma ka natsu ka saurari abin da za a gaya maka. Yace wa ma Muhammadu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kowa ba ne illa rasulun, face manzo ne. Ba wulaƙanta annabi akai ana yanzu Allah ne da kansa yake magana, yana so gwada maka kai din da kake ganin ka isa. Sai Allah ya gaya maka wa ma Muhammadu, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai zama kowa ba illa rasulun, face manzo ne a cikin ku. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wanda manzanni ma sun shuɗe kafin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Afa in mata, yanzu idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu mutuwar kan gado, aw qutila, ko a kashe shi a wajen yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, wannan sai ba ku damar ku ridda kenan ku bar musulunci. In an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya mutu akan gado, wannan sai sa ku ridda ku daina addini. Addinin kenan na annabi sallallahu alaihi wasallam ne kuke yi, ba na Allah ba ne kenan. Saboda me? Saboda lokacin da aka zo ana yaƙin, labari ya ba cewa ai an kashe annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shedan sai musu kururuwa, ya ce qutila Muhammad, an kashe Muhammad. Sai hankalin sahabbai ta cikin suka kama kuka, suka saki jiki, suka miƙa wuya, ake ta kashe sahabbai. Saboda na ce masa annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, to me rage? Sai rauni ya kama su, firgici ya kama su, tsoro ya kama su, ai an kashe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam, dole ka shiga cikin tashin hankali, kana tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ce maka an kashe shi. Duk abin da ka ji an ce sahabbai sun yi a wannan wajen, wallahi tallahi tana cikakken uzuri, suna da uzuri cikakke. Kana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a ce an kashe shi, dole hankalin ka tashi, kar ka gane me yake maka daɗi. Shi yasa Anas ibn Nadar shi da ya ji wannan maganar, ya zo same suna jefa da makamai, sannan musu tsawa, ya ce yana kuna jefa da makamai? Suka ci an kashe annabi Muhammad.
Ta ce to wace rayuwa ce kuma za ta daɗi bayan babu annabi Muhammadu? Wace rayuwa ce mai daɗi bayan babu shi? Kuma har ku zo yaƙin da aka sha neman mulku ku zubar da makaman. To nan ne kukan kura ya shiga cikin kafirai guda 18, sai bai kifar da kafiran nan, ya zubar da arna, sannan aka iya kashe shi. Anas ibn Malik babbansa ne shi Anas bin Malik, ya ce wallahi da muka zo muka tsinci gawarsa, wallahi ba mu iya gane shi ba sai da yatsan hannunsa, illa bi banani, saboda yadda aka mai sara, ya ce sai da aka mai sara 88 a jikinsa, takobi da adda da barandami da gariyo da waɗannan makaman nan yaƙi na rashin mutunci, sai da aka Anas bin Nadar sara 87 a jikinsa, domin zuwa fansar da rayuwarsa akan an ci an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake wajen hankalinsa ya tashi, kowa hankalinsa ya tashi. Sai can Ubay bin Ka'ab sai ya hango idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hular kwano, mighfar, irin helmet nan da ake sawa ta yaƙi. Sai ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zuwa ya ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalli dirin kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce Allahu akbar, ya kabbara, sai ce ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kashe shi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka, shiru shiru shirunka. To nan ne wanda suka gudu sai suka fara dawowa, saboda al'amarin da suka sami kansu a ciki, ga gaba bala'i baya bala'i, saboda saukowar waɗannan sahabbai guda 50 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan wancan dutse ƙarƙashin jagorancin Abdullah bin Jubair, sun sauko, abin da ya faru ya faru. To lokacin babu wanda yake cikin hayyacinsa, amma Allah ya ba mu annabinsa kariya, ya sauka mai da mala'iku guda biyu a gefensa. Duk kafirin da ya zo taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mala'iku ne suke kashe shi. Sai na Abubakar bai gudu ba shi ma, da wasu daga cikin sahabbai ɗaiɗaiku suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da al'amura suka fara lafawa, shine Allah ta'ala ke gaya musu, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad ba kowa ba ne illa manzo ne, wanda manzanni da yawa sun gabace shi. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw qutilan qalabtum, ko aka kashe shi a wajen yaki, sai ku juya baya kuma ku bar addini kenan. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya baya bar addinin sa, falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah da komai. Wa sayajidu Allahu shakirin, kuma da sanin Allah ta'ala ya saka yamu wanda suka yi haƙuri, suka gode, suka tsaya tsayin daka wajen kariya ga addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala jinjina musu, ya ba su haƙuri, suka tabbata. Domin a lokacin da aka wannan abun da aka zo aka lafa, sai Abu Sufyan ya zo da izgilanci da isa, ya zo ya cewa afikum Muhammad, akwai Muhammad a cikinku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bai ku shiru, kada wanke ya ce mai uffa, ya masa haka, kada wanda ya tanka. Afikum Muhammad, akwai Muhammad a cikinku? Sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam shiru. Afikum ibn Abi Quhafa, Abubakar da Abu Quhafa yana cikinku? Manzo Allah ya ku shiru. Ya sake maimaitawa, manzo Allah ya ce shiru. Afikum ibn Khattab, Umar na cikinku? Manzo Allah ya ce ku shiru. Ya sake maimaitawa, manzo Allah ya ce ku shiru. Yana faɗin wani sai iwu, ya ce uhul ya hibal, ya ce na rantse da uhubal, ya rantse da gunkinsu, yana kuwa. Sai manzala ce ala tujibuhu, yanzu ba za ku amsa mai ba kenan? Sai suka ce ya Rasulullah, me za mu faɗi? Ya ce ku kira suna Allah, kira suna Allah. Ya sake kururuwa, Ya ce musu lana Uzza wala Uzza lakum, mu muke da gunkin Uzza, ba ku da Uzza ku kuma. Sai manzo Allah sai ce ala tujibuhu, ba za ku amsa mai ba yanzu? Suka ce me za mu ce? Sai manzo Allah ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum, mu muke da Allah mai jibinta lamarin mu, ku kuma ba ku da Allah mai jibinta lamarin mu. To nan ne Abu Sufyan ya gane gani kuma musulmi sun sake farkawa. Yanzu kuma fa an dawo babin tauhidi, an dawo babin aqida. Yanzu kuma sai Allah ta'ala ke sake ƙara masa bai ƙarfin gwiwa. Allah ya nuna musu za a iya kashe annabi, da an kashe annabawa a baya. Allah ya nuna musu annabi zai iya mutuwa kan garinsa, domin annabawa da yawa sun mutu, babu wani annabi na nan sallallahu alaihi wasallam a duniya. To shikenan sai ku bar addinin ku. Shi yasa ce muku wani aya akwai firgici ta tashi hankali a cikin ta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa ya mutu, hankalin sahabbai ya tashi saboda Aisha ta ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza. Sayyidina Ali ya fito ya faɗa, Usama ya fito ya faɗa, domin su suke riƙe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Sayyidina Umar yana nan sai ji kawai Madina ta ɗibi kuka, sai je yana zuwa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idanunsa sun kafe. Yana fitowa kawai sai hankalin sai tashi sai canza, ya zar takobi. Yace duk wanda ya ce annabi ya mutu wallahi sai na kashe shi. Idan kuma wanda ya tanka ya ce annabi ya mutu, ko muna shiru. Umar ya zar takobi ya shiru, sai zagaya ce cikin masallaci yana tafiya izza, yana takama, hankalinsa a tashe, yana jira ji wanda ya ƙara kukan cewa annabi ya mutu. Saboda a ranar duk abin da ka sani a Madina faki yayi a ranar. Ana sai ce sadda manzon Allah shigo Madina tas ta yi da bari, ran da ya mutu kuma baki ta yi wallahi. Abubakar Siddiq yana can awali nasak, yana da mata da ya aura, aje ta can wata unguwa. Ran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana wancan gidan. Daka lokacin da fito da asuba yana zuwa ake ce mai manzo Allah ya mutu. Yana zuwa sai tarar da masallaci fit. Umar ya zarta takobi. Yace me haka Umar? Yace wallahi bai mutu ba. Umar ya fita daga hayyacinsa. Wallahi bai mutu ba, ƙarya ne. Abubakar sai ya ƙyale Umar. Kawai ya wuce ɗakin Aisha. Yana zuwa sai tarar da an sanya bargon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance da shi yana jinya an rige mai fuska da shi. Yana buɗe bargon sai ce Allah baya haɗa maka mutuwa biyu ya Rasulullah. Allah ba zai baka wahala a duniya ya baka wahala a lahira ba. Sallallahu alaihi wasallam. Mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama bala'i.
Allahu akbar.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk musibar ta same ku, ku tare da shi. Abubakar Siddiq ya sumbanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana shigowa masallaci Ya ce Umar zauna. Umar ya ƙara cewa ba zai zauna. Sai ya karanta musu wannan aya. Wama Muhammadun illa rasulun. Dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai tashi sake fashewa da kuka ba. Suka ce wallahi wannan ayar kamar ba su taɓa sanin ta ba a Qur'ani, saboda kowa ya manta da ita. Allah ya musu bisharar annabi zai mutu, Allah zai ɗauki musu amincinsu. In Allah ya ɗauki annabi, duk masifar da Allah ya alƙawari ya samu sahabbai sai ta same su. Duk abin da Allah ya alƙawari ya samu al'ummar nan na bala'i da duk muke ganin kawo mana mu a ciki, ɗaukewar annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawo shi. Sannan ce mishi zauna. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk wanda yake bauta Allah, Allah ra'ayi ne baya mutuwa. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Allah hayyun la yamut. Fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda kuma yake bauta ma ne Muhammad, to shikenan ne Muhammad ya mutu, sai ka daina addini kenan. To shine ma'ana af in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an wa yajzi Allahu shakirin. Dole sahabbai sun gamsu da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Nan ne hankalin kowa tashi, dukkan amincin da suke da shi yanzu ya ƙare, alaƙar sama da ƙasa na wahayi ya ƙare, annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Kuma da kansa ya faɗi cewa in na tafi ni ne aminci a cikin ku, in babu da duk abin da zai same ku na bala'i ba mu iya kare muku, ba abin da zai hana bala'i. Duk musibar da kake gani yanzu tana faruwa. Idan annabi na raye, duk abin da za mu sabai wajen suke zuwa su kai damuwarsu, ya masu addu'a. In kai laifi ya roƙa ma gafar Allah subhanahu wataala, Allah ya tausaya maka ya gafarta maka. A gaya maka kuma duk abin da baka sani ba saboda wahayi na sauka. Amma yanzu babu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin al'umma. Haka Allah ya gaya masa bai cewa annabi zai mutu. Da aka ce muku an kashe annabi, kuka rikice gaba ɗaya, kun manta da cewa Allah zai karɓi rayuwarsa ne. Wannan raddi ne ga mutane da suke ganin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba. Raddi ne gare saboda Qur'ani ya bayyana cewa zai mutu. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Yanzu in ya mutu ko aka kashe shi sai ku bar addini kenan. To Allah na nuna mana cewa kada mu taɓa barin addini ko da babu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin mu. Wannan ayar ta zama darasi ga kowane mutum a duniya cewa dan baka duniya babu abin da za a fasa. In ka taɓa kama kai malami ne, ka iya karatu, kai kake ganewa, kai kaɗai yake saurare, to dan ka mutu ba za a daina addini ba. Dan annabi sallallahu alaihi ya mutu ba daina addini ba. Babu wani mutum da zai ga cewa shine yake ma addini alfarma, wanda yau in babu shi babu addini, to babu wanda mutum a bayan ƙasa. Wallahi ko ka mutu za a yi addini. Ka dai ƙoƙari ka iya abin da za ka yi kafin ka bar duniya, Allah ya tausaya maka, ya ci kanka, ya karɓi da'awarka, ya shirya da mutane dalilinta. In shegantaka kake yi, kar ka tsammani in ka mutu shi kenan za a daina shegantaka a duniya. Ba za a daina ba, za a ci gaba da shegantaka. Za a samu mutane da suke da taurin kai wanda ya fi naka, za su dinga batar da mutane akan hanya madaidaiciya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ƙyale su, ya ba su aron lokaci. Ta haka babu abin da ya fi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce mana wa ka'ayyin min nabiyyin wa ma kana nafsin ko an tamuta illa bi ka karanta wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Babu wata rai da za ta mutu, babu wata rai a ban ƙasa da za ta mutu face lokacin ta ne na mutuwa. Da ka sabon da suka je aka kashe su a wajen wannan yaƙin, kada su a ce da ba su je ba da ba za a kashe su ba, tunda kun san mun karanta cewa Aus da Khazraj, abin nan kabilar Bani Harisa da kabilar Bani Salima sun so su yi rawa su koma su ki zuwa yaƙin, kamar yadda Abdullah bin Ubay bin Salul ya ziga wajen mutum 300 suka ki zuwa yaƙin, suka dawo Madina, suka ki bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan da suka je, Kar a yi magana cewa da ba su je ba da ba kashe su ba, kar ku yi wannan magana. Don ko sun je ko ba su je ba, lokacin mutu sun yayi sai sun mutu. Kuma kar ku zarge su da cewa da sun bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ba su mutu ba, duk kar a yi wannan. Likulli ajalin kitab. Lokacin mutum yayi da yayi kawai shikenan yayi, ba wanda za a ce da bai kaza ba da shi ke lokacin ka dole su ka mutu.
ولن يؤخر الله نفسا.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Lokaci na yi kawai tafiya zaka, ba wata makawa. Da za a ce wai wani ne harbe wani, da baka harbe shi ba da bai mutu ba, wallahi ko baka harbe shi ba sai ya mutu. Ba wanda Allah zai daga maka ba idan lokacin shi yayi. Lokaci ne yayi dole ka tafi. Shi wanda ya kashe ka gaggawa yi, gaggawa yayi, ko da bai taba ka ba sai ka mutu. Amma komai da sababi da musabbab, sai Allah ya kaddata kai ne ajalinsa, kai ne zaka kashe shi, to lokaci yayi zai mutu, ba makawa sai ya tafi. Ko an taba shi ko ba taba shi ba, tafiyar zai yi. Wanda ko baya sa kuma a ɗauke haƙƙin cewa kai ne kai dalilin mutuwarsa, a ce an sarar da wannan abu a kanka ba zai yi ba. Dole a tabbatar da cewa kai kashe shi, a yi maka hajji na musulunci, saboda kai sababin tafiyarsa, ba wai kawai shi ga dama ya mutu. Inda zaɓi za a bashi ba zai je mutu ba yanzu, lokacin mutuwarsa sai yana ganin bai yi ba, to amma kai ka kashe shi, dole a kama ka da wannan. Sai Allah ta'ala ce wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban mu'ajjal. Babu wanda zai mutu sai da izinin Allah, babu. Ko ba mai mutuwa har sai ya cinye arzikinsa. Duk abin da aka ce zai yi sai ya gama shi, numfashinsa gaba ɗaya sai ya gama shi, sannan zai tafi. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wa man yurid thawaba dunya, Allah ta'ala ce duk wanda yake son sakamakon duniya za mu bashi. Wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha, wanda kuma ke neman lada a cikin ku za mu bashi. Wa sanajzi shakirina, za mu kuma gode wanda za mu sakan ya mu suka godiya. Ma'ana waɗanda suka zo yaƙi don samu duniya za su samu, wanda kuma suka zo neman lahira Allah zai ba su ladarsu ta lahira da suke nema, Allah ba zai haramta musu samun wannan damar. Da haka kowa ya da iko ya ja abin da zai ja. Malamai suka ce wannan aya ita ma raddi ce ga murji'a, ɗan ƙungiyar murji'a, aqidar murji'a wanda suke kallon cewa ɗan adam baya da irada. To gashi Allah ta'ala ya bai mashi da al'amarinsa, wa man yuridu thawabad dunya, duk wanda yake neman abin duniya to za mu bashi. Haka wa man yuridu thawabal akhirati, wanda kuma yake neman lahira shi ma nuti minha, za mu bashi daga cikin ta. Wa sanadin shakirin. Sai Allah ta'ala ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, aw ta qira'a qutila ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahan lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. Allah sai da ci gaba da lallashin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ba su ƙarfin gwiwa da nuna musu kuma su ƙara azama. Al'amarin ba daga nan ya tsaya ba, saboda sun zo yanzu an kakkashe su a wajen yaƙi, sun an masa rauni, an firgita su, sun ji tsoro. To akwai fa misalin da Allah zai ba su dan ya nuna musu abin fa sunnar Allah ce a bayan ƙasa, tunda ya gaya musu cewa akwai sunnar Allah ta gabata, ku tafi zuwa ban ƙasa ku ga waɗanda Allah ta'ala halakar da makarita. To annabawa da yawa sun yi mu'amala da mutane. To nan ma sai Allah ta'ala ce wa ka'ayyin min nabiyyin, yo annabi nawa ne qatala ma'ahu rabbiyuna kathir, mabiyansa suka je suka yaƙi da shi suna da yawa. Annabawa nawa suka je suka yaƙi da al'ummar su, fama wahanu, ba samu rauni ba a wajen wannan yaƙi da suka je da sahabbansu. Wa ma da'ufu lima fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su yi rauni ba a yayin da suka je jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, sun haɗu da bala'i na kafirai, amma wannan bisa suke rauni ba. Wa ma da'ufu, ko ba su samu rauni ba har yanzu na gajiyawa ko kuma tsoro ba. Wa mastakanu, ko ba su zama sun rasa yadda za su yi face su miƙa wuya ba. Wannan Al'ummar wa'ancan annaba ba su yi haka ba. Wallahu yuhibbu sabirin. Ku sani Allah na san masu haƙuri a wajen jihadi. Allah na ƙarfafa waɗannan sahabban ne cewa akwai fa annabawa da yawa da suka yaƙi, ba ku kaɗai ba ne ba ku yaƙi tare da annabin nan ba sallallahu alaihi wasallam. Annabawa da yawa sun yaƙi da mutanensu, amma mutanen suka je yaƙi fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'uf. Da alwahnu da kuma ad-da'fu suna da kamanceceniya wajen ma'ana a larabci. Abinda ake ce alwahnu shine mutum ya samu karaya ta hanyar samun ababen tsoro da kansu fara samun shi, ya fara samun faduwar gaba, yana ganin ko mun je ba nasara za mu ba, ko mun je ba dacewa za mu, ka samu karaya tun kafin a shiga. Lima asabahum fi sabila, ba samu wannan kare ba a cikin wannan yaƙin da suka yi fi sabilillah ba. Wa ma da'ufu, sannan ba su yi rauni da jikinsu ba, jikinsu bai zama mai rauni ba. Alwahanu shi zai baka kuma rauni a tare da jikin naka. A kana iya samun kuma alwahanu, kana da faduwar gaba, amma dai kana da kuma confidence a tare da kai. A haka nan zaka dinga mulmulawa ka tafiya, sai an yi nasara ka ce ni ba da wallahi da tsoro na shiga abin nan, kafin an fara sai nake ta shakka zan yi ko ba zan yi, amma da bai samu karayar gaɓoɓin jiki ba ya shiga sai gashi yayi nasara. To da yawa mutane suna da rauni a cikin abin da kuma bai kamata su yi rauni a cikinsa ba. Duk abin duniya in ga ana yi ka shiga, kar ka ji tsoro. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, wa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah, wa ma da'ufu wa mastakanu. Al-istikan shine miƙa wuya kai saranda, saboda kana ganin an fi ƙarfinka ba za ka iya ba, sai ka miƙa wuya kawai shikenan aka fi a haka. Ka zama fursunan yaƙi, a aribace ka, ka zama bawa, sarki ne kai, ka miƙa wuya, mai jarumta ne kai, ka miƙa wuya. A su waɗancan al'ummomin ba su yi haka ba. Da ka kuma sa ba na sasalar kar ku yi haka. Kuma mutanen kirki ne yanzu, kar ku miƙa wuya ga maƙiyanku. Duk mutumin da yake cas, ku ce mai cas. Duk wanda ya zare maku idanu, ku zare masa idanu. Ba a san musulmi da rauni, ba a san musulmi da faɗuwar gaba, ba a san musulmi da tsoro. Ana san musulmi zama jajirtacce mai yadda da hukuncin Allah subhanahu wataala, saboda ayoyin yaƙi ne dole Allah ta'ala ya dinga ƙarfafa su, ya dinga nuna masu wancan abin da ku gani haka sunnar Allah take, haka sunnar Allah take. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah ke juya al'amuransa, yau wannan da nasara, gobe wancan da nasara. To kar ku zama masu rauni, ku tabbata akan wannan abin da kuke yi, Allah subhanahu wataala zai shiga lamarin ku. Wallahu yuhibbu sabirina, Allah na son masu haƙuri akan wannan gwagwarmayar da ƙoƙari akan wannan hanya ta gaskiya da suke yi. Wa ma kana qauluhum, su waɗancan mutane da suke yaƙi da annabawansu suka zama masu yaƙi, ba su samu rauni ba, ba su samu karaya ba, ba su samu kuma miƙa wuya ba, abin da suke da shi haƙuri idan suka zo magana su kawai in suka tashi, wa ma kana qauluhum, magana su ba komai bace face me suke cewa, illa an qalu, kawai cewa suke yi, rabbuna ya uba rabbana ighfir lana dhunubana, ya Ubangiji muka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da wuce gonar iri da muke a cikin ayyukanmu, wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar diga diganmu a wajen duk bala'in da za mu yi, wansurna ala alqawmil kafirina, kuma Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Kaga sun kaskanta da kawunan su, rabbana ighfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu ƙanana, wa israfana, da wuce gona da iri da muke yi, da rashin cika kuma abin da aka ce mu cika. Al-israf ke ketar haddi kenan ko mutum ya wuce inda aka tsaye shi, ko kuma ya ƙin abin da aka ce yi. To wanda suke yin wannan, sai Allah subhanahu wata'ala ce ku nemi irin wacce addu'a da suke yi, suna rabbana ghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da wuce gonar irin fi me fi amrina, a cikin al'amuranmu. Sai suka kaskanta da kansu suka ce ghafir lana dhunubana, Allah gafarta mana. Suka fara gabatar da sunan mai gafara saboda miƙa wuya zuwa ga Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana dhunubana, Allah gafarta mana zunubanmu, mu muka aikata kayanmu, wa israfana, da wuce gonar irinmu, Allah mu muka yi wannan matsalar mu ma,
في أمرنا.
Fi amrina, cikin al'amuran ba wanda ya ja muna, mu muka ja mu kanmu.
وثبت أقدامنا.
Mu ne nan muka saba maka ya Allah, to mun tuba, mun kaskanta da kanmu. Ba a tinkara Allah da laifi. Duk abin da za ka yi ka tuba ga Allah tukunna, ka je da azama da ƙarfin imani da kake da shi, in ka tinkari Allah da shi kuma Allah ta'ala ya karɓe ka. Sai suka ce wa thabbit wa menene wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da jiga daga mu, wansurna ala alqawmil kafirina, kuma Allah ka taimake mu akan mutane kafirai.
وثبت أقدامنا وانصرنا على
To duk abin da ya maka wahala kai wannan addu'a da yanzu, ka kaskanta da kanka zuwa ga Allah, ka tuba, ka yi addu'a Allah ya baka nasara kan makiya. Ko wannan ta'addancin da ake gani, in aka cire tsoro, aka cire firgici, aka cire miƙa wuya da ake yi, a rubuto takarda ce ku haɗa kuɗi, ku ce kun miƙa wuya. To miƙa wuyan bai zo ba sai da wancan abubuwan guda biyu suka zo. Na farko sai da aka samu faɗuwar gaba, aka samu alwahanu, kuka samu rauni tukunna, sannan kuka samu addaf, kuka ji tsoron su kenan, sannan kuka miƙa wuya.
وحن
Amma idan ba ku da wannan abubuwan gaba ɗaya ba mai samun nasara akan ku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai sai yake ce masu a cikin hadisin Imam Abu Dawud da Imam Ahmad da waninsa, ya ce yushaku an tada alaikum al-umam kama tada al-aklat ila qas'atiha. Ina je muku tsoron lokacin da wasu al'umma za su muku cincirin do sai ca a kanku, kamar yadda ƙatti majiyayin wasu ke cincirin do akan kiran abinci. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, amin qillatin nahnu yawma idh, ba mu da yawa ne wannan lokacin, ɗan kaɗan ne mu, shi ne za mu na wannan taron dangin? Qala bal antum kasir. Nafsa zai ce a'a, kuna da yawa, kun fi haka yawa, walakin nakum gusa ka gusa isai, sai dai taron tsintsiya ne babu shara, yawan ku na banza ne, bai da wani amfani
أوهن قلوبكم
gaba ɗayan ku ba ku da amfani. Sai sahabbai suka ji irin da suke da imani da tsoron Allah da ƙarfin gwiwa, suka ce Abdullahi, me ya kawo wannan abu? Sai ci alwahan.
قد أوهن قلوبكم وحب الدنيا والكراهية.
Ya ce alwahan, wannan wahan ɗin, kuma wahanu ɗin nan shi zai same ku, wannan faɗuwar gaban da kuke da shi da kuma tsoro shi ja muku. Sai suka ce wamal wahanu ya Rasulallah, to me ya kawo mana wannan kaskancin kuma? Qala hubbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kin mutuwa. Duk wanda yake da son duniya ba zai so ya mutu. Duk wanda kuma yake neman shahada ba ruwan shi da tara kuɗi, ba abin da ya dame shi da kuɗi, saboda lahira kawai ke so tafi. Anas bin Nadar lokacin da ya shigo wajen yaƙin nan da dabino a hannunsa, amma ya kafin ya gama cin wannan dabino sai ya ce musu inni la ajidu rihal janna, ina jiyo kamshin aljanna a bayan wannan dutsen. Bai iya tsaya ci dabino bai watsa da shi kawai shiga kashe shi, bai iya tsaya ba. Idan mutum aljanna ce a gabansa to babu rashin duniya. Ku duba sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Julabi, gajeren sahabin nan wanda Allah ta'ala mai ƙarancin kyawu na halitta, duk inda je nemi aure ma ana shi aure ake yi, saboda baya da kamala da za a ba shi aure. Gashi gajere, gashi ba kyakkyawa irin sauran sahabbai ba, gashi baya da kuɗi, duk abubuwan da za su sa mace ta ƙishi sun tattara gare shi. Da ka inda je aure ko rasa ake. Yarinya da ake gani kuma mai asali ce mai mecece, kowa zo na nema aka hana, suka ɗauko ta suka miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi kai yanda ka ga dama da yarinya ne. Burin su manzon Allah ya aure ta. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Julaibib ya kwana biyu. Ce Rasulullahi ba magana, ba bayani. Menene? Ce Rasulullahi babu aure, babu kuɗin aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce je wancan gidan. Ka je ka ce na ci ka zo wajen wanci. Ya zo wajen wannan kyakkyawar, ya zo yi magana da ita. Da sun gama gaisawa manzala su san ɗaura masa aure zai. Sai mahaifin da mahaifin suka ce tun ya Rasulullahi kuma da aka kawo mashi wannan, ko manzala su zai bai fahimci me yake nufi ba ne. Ai ba irin waɗannan masakan aka ce turo ba, ko shi ko wani mai dama dama. Amma ya za wannan miskini ya zo Ita kuma yarinya ta fito ta ce musu dai waye ake aiko shi? Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi. Ta ce na yadda yana son shi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam baya za a mutane kin banza. In dai Annabi ne maka zabi, ka gode ma Allah. In dai Annabi ne ce kai kaza kawai, kar ka tsaya wancan ta ma wallahi. In dai kai Ahlus sunna ne, duk abin da aka ce Annabi ya kawai, kar ka tsaya shakka. Sami'ina, wannan shine Ahlus sunna. Ba kwalliya bace, ba ado ba ne, ba jambaki ba ne da ake shafa da an ganka ci ga Ahlus sunna. A aiki ne da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Julabi ya je Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dora musu aure. Za an kai mata ta tare, shi kuma ya zo zai tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ya zaka shiga gida babu komai? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya saka mai ajo, aka tara mai kuɗi. Ce to je ka sai kaya da ake zuwa da shi gidan aure, su kayan ɗaki da waye-waye duka je ka. Yana kasuwa ya ji kuma layin wani layi ana hayya alal jihad. Annabi sallallahu alaihi ya kira zuwa ta jihadi. Shi yana layin yan aure, sai ya jara ta layin yan jihadi. Kawai mutane suka kama hanya, kowa ya kama layin makera, yana sayan kuma kibiya, takobi, adda, mashi, shi ma sai ya bi can wancan layin. Kudin aure sai je sai makamai ne. Yana sayan makamai, aka je jihadi, aka yi ta gwabza fada. Sai sabai suka ce su dai sun ga ana wani bala'i, ana tarnaki, ana tare kura a wancan wajen, ba a san wane ne yake wannan bala'in ba. Gawawaki ne kwanci a wajen. Ana zuwa sai aka zo aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Julabibi ne a wajen. Wani Julabibi angon yau shine nan a wajen jihadi. Allah ta'ala suka da aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila.
ومنهم قضانا ومنهم من ينتظر.
Wannan su ne sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ko lokacin yayi ko zan tsaya?
فآتاهم الله ثواب الدنيا
Ina muke fata hum Allah ko?
ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Allah ta'ala ce fa'atahum Allah sawabad dunya wa husna sawabil akhirah ko? Ina yau na'am, fa'atahum Allah sawabad dunya, Allah sai ba su darasu duniya innan sahabbai din, wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan lada ta lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata ayyukansu a kodayaushe. Ina ga sai dai mu tsaya kan wannan ayar kenan ko? Sai mu tashi kan ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u allazina kafaru ko? Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya yafe muna, Allah ya sa mu aljanna fi su ce mu komar mu.
آمين.
A ta tafi mu waqful walidain na wanda muke taimakawa iyayenmu a duk wata ₦1000. Allah ta'ala ya ba mu ikon ci gaba da bayarwa kowane wata. 0010966800 Imam Ahmad General Enterprises shine suna account ɗin a Jaiz Bank. Lambar waya kuma ita ake WhatsApp da ita kuma ita ce ta masallaci 09162227026. Allah ba mu ikon yi. Wani ce wani bawan Allah ya aiko da sadaka ta kuɗi a asusun Waqful Walidain, yana neman Allah subhanahu wataala, yana neman addu'a da fatan Allah ya biya masa da bukatunsa na alkhairi. Allah ta'ala ya biya maka bukatunka na alkhairi. Hajjiya Shafa ita ma take aiko da abinci da wanda take aiko da biyu da Allah ta'ala ya biya mu kowa da bukatunsa. Akwai wani dan uwa da ya biya mu cewa yana zuwa tafsirin nan daga Kwatarkwashi, wajen kilomita 12 kenan daga nan ko yake zuwa tafsirin nan. Da abun hawa na haya yake hawa. Wani dan siyasa ya gan shi tun bara ya rage mai hanya, ya ce na kaji zuwa ce tafsirin nan yake zuwa. Da aka ya saya mai mashin sabo in ya zuwa da tafsirin nan irin wannan TVS nan. Allah saka mai da alkhairi. Aka ce makon da yake zuwa daga Rawayya, Rawayya kilomita nawa daga nan kenan, da Bela, duka wasu garuruwa da suke nesa daga nan, an ce suna nan tare da mu. Wani Dakta Wajen tafsiri muna masu jinjina, Allah saka musu alkhairi.
Barayi sun shiga sabon gida sun ɗauki student mata guda biyu.
An ce je barayi sun shiga nan sabon gida sun ɗibi mata guda biyu ko? Allah ubangiji kuɓutar da su. Ha?
Wani cikin wani ba.
A cikin kwamitin Waqful Walidain wanda suke bada gudunmuwa akwai wanda shi ma ya rasa mahaifiyarsa, muna fata Allah gafarta mata, Allah mata rahama, Allah sa aljanna su fido su mu mata, Allah ya fi muna, Allah sanya aljanna dukan mu aljanna, Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah aminta da mu daga abin da muke tsoron sa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.